Idan Musulmi ya kashe Kirista, sai a wallafa a jarida Musulmi ya kashe Kirista. Idan Kirista ya kashe Musulmi, sai a wallafa a jarida cewa wani da ba a san shi ba ya kashe wani ɗan Najeriya ko kuma ya kashe wani mutum. Idan Isra'ila ta kai hari Iran, sai a wallafa a jarida cewa an kashe mutane kaza da kaza a harin da aka kai a Iran. Ba a faɗi wanda ya kai harin ba, sai kuma a ce ita Iran ɗin ne ta rawaito. Kun ga kenan ana ɓoye identity na Isra'ila, Amurka da dukkan ƙasashen Turawa don kar a faɗa wa duniya cewa ga waɗanda suka yi ta'addanci. Amma idan Iran ta kai Isra'ila ko kuma ta kai wani waje da suke mara wa Isra'ila baya, sai a ce Iran ta kai hari ƙasar Isra'ila kuma an samu rauni ko kuma kisan wasu mutane 'yan Isra'ila. Yanzu identity ɗin wanda suka yi ta'addancin ya fito, waɗanda suka yi kisan ya fito, waɗanda suka yi laifin ya fito. Wannan shi ne double standard da ake amfani da shi a media don a raba kan al'umma, don a nuna duniya su waye maɓarnata, waɗanda kuma suke da laifi sai a ba su kariya. Sai a ƙara muzanta waɗanda kuma su aka cutar, musamman waɗanda musulmai ne daga gefen musulmai, ko kuma waɗanda suke da alaƙa da musulunci, ko kuma waɗanda ba a son su, ko kuma misali a Najeriya a ce maka Bahaushe, Bafulatani ko kuma ɗan Arewa. Me ya jawo haka? Saboda ku kun zauna da sai haihuwa barkatai kuke yi. Bakku da media. Bakku da waɗanda za su fito su yi gwagwarmaya su yi faɗa a media. Bakku da masu ilimin da za su fito su wanke dattin media. Kuna zaune ne kawai sai dai ku yi ta faɗan addini, faɗan ƙabila. Kuna muzanta kanku. Kun kasa fahimtar yadda ake amfani da media a ci yaƙi. Ku sani, abubuwan da ke faruwa a Najeriya mafi yawansa ku ba kwa gani da idonku. Hawa media kuke ku gani. Waɗanda suke wallafa a media su ma watakila suna zaune ne ma a cikin ɗakinsu. Sai an yi abin ne ake turo musu rahoto. Ko kuma waɗanda suke wajen in suka ɗauki hoto ko kuma videos. Kun ga kenan gaba ɗaya duniya ta ɗoru ne kwacakwam akan media. Shi yasa ko a siyasa sai da media. Baka san Tinubu ba ka zaɓe shi, ka taɓa ganin sa ne? Amma ce maka aka yi Muslim Muslim. Shi wanda ya ce ma Muslim Muslim ɗin ya zo maka? Ai a gidan TV ka gani yana magana. Ko kuma a social media ka gani yana magana. Kenan kai kawai addinin ku ne ɗaya ka ji wanda ya yi maganar ya burge ka kawai sai ka bi shi. Ina so ku gane. Wannan era ce ta social media. Wannan era ce ta communication. Wannan era ce ta information. Duk wanda bai tashi ya koyi wannan salon ba zai sha mamaki. Ku yi abin da ya kamata idan kun samu media a hannunku. Ku yi adalci, ku yi bincike, ku tsabtace, ku yi measuring, ku yi fact checking, ku isar da abin da zai inganta al'umma taku ko ta wasu. Duk abin da ya shafi wani ya shafe ka. Humanity first, humanity always.
Kun san tun lokacin da Sheikh Abubakar Gumi ya yi bayani a cikin Where I Stand, tun lokacin da aka yi 1979 revolution na Iran, da shi Khomeini ya zama shugaban Iran ko? To tun a lokacin abin da yasa Ahlus Sunna suka ƙi ƙasar fa nake so in gaya muku, sai ku ji da gaske suna da gaskiya ko ba su da gaskiya. Iraq a lokacin Saddam Hussein shine shugaba 1979. To su kuma suna mulki ne a ƙarƙashin wani party da ake ce mai Ba'ath. Shi.
Shi kuma Ba'ath ɗin nan abu uku ne ya dogara akai, shine Arab nationalization, Arab socialization, sai secularism. Abu uku. Watan suna so duk ƙasashen Larabawa su ɗinke su zama guda ɗaya. Duk kuma tattalin arziki da yake ƙarƙashin ƙasashen nan ya zama ƙasashen Laraban suke kula da shi. Za a iya samun ma redistribution, ƙasar da bata da arziki a bata. Sai na ƙarshe, secularism. To mu duk da tushen mu fa addini ne, mu musulmi ne, to ba kuma ruwanmu da addini. Wannan shine mulkin Iraq a lokacin Saddam Hussein, Iraq. To a lokacin, abin da zai ƙara tabbatar muku da wannan, akwai wani wanda ya yi deputy prime minister, Tariq Aziz, ba musulmi ba ne. An haife shi ne ga Catholic family, asalin sunan shi ma Yohana ne. To saboda wannan Arab nationalization ɗin, sai ya ce shi ma bari ya canja sunan shi ya koma Tariq Aziz. Sai ya koma Tariq Aziz, amma ba musulmi ba ne. To Khomeini sai ya ce ni kuma ba zan kalla ƙasan Iraq, Malam Abubakar Gumi ya yi magana nan, ba ni nake yi ba. Khomeini ya ce ba zan kalli Iraq a matsayin ƙasa musulma ba, saboda ta ce ita secular ƙasa ce. Wannan sai ya zama barazana ga Saddam. Sai America, wacce da tana bayan Shah ko, sai ta dinga da Saudi Arabia, da America da Saudi Arabia sai suka dinga taimaka ma Saddam da kuɗi, ka je ka yi attacking Iran. To ita kuma Iran sai ta tsaya ta naɗe hannunta fi sabilillah. Eh, ba zai yi wa ko? To Iran sai ta kare kanta, sai ta kare kanta. To kuma Iran ɗin nan da kuke gani, ita ba ta ce ƙasar musulma ba ne? Shi yasa malam, in kuna tunawa, malam yake cewa sojojinmu, ya ba da fatawa ko, sojojinmu in kun je yaƙan Boko Haram kuma ku dinga yin kabbara, saboda su ma suna kabbara. Wannan akan gaskiya suke faɗa, amma kabbaran nan da suke, ya ce yana ƙara musu wani ruhi da izza. To kaga Iran da ta ce ita ƙasa ce ta musulmi, duk da aƙidar ta mara kyau ne ko, wancan kuma mafi yawancin su sunna ne, akwai shi an fasu ma, amma su suka ce mu kuma secular ƙasa ce, ba ruwanmu da addini, wa Allah zai taimaka? To shekara 8 Saddam Hussein yana ƙoƙarin ya penetrating Iran, amma ya kasa. Shekara 8. Saboda Iran, America ta sa mata sanction tun 79, takunkumi, ba trade, ƙasashen da suke tare da America gaba ɗaya ku daina siyayya tare da su, suka daina. Venezuela da aka mata wannan, Thomas Sowell a cikin littafinsa Poverty, Wealth and Politics, a ciki yake magana, yake cewa malaman tattalin arziki sun tattauna, sun ƙara ma junansu sani, shin geography, inda ƙasa take samun kanta a ciki, yana determining, geographic determinism, shin inda ƙasa ta samu kanta yana da alaƙa da arzikin da za ta yi ko rashin arzikin da za ta yi? Malamai sai suka ƙara ma kanta, sai su ƙara ma junansu ilimi, suka ce akwai ƙasashen da in suna da wannan yana taimaka musu, amma akwai ƙasar da bai taimaka musu. Ku kalli Venezuela. Sai ba da misali da ƙasa biyu, Venezuela da ina wawa ne cika Najeriya da Najeriya. Allah ya zuba mana arziki, amma ina yake? Babu, babu. To wannan ƙasa ta Iran sai ta yi amfani da duk da takunkumin nan. Venezuela aka ce in ka ɗauki mutum hudu, uku a cikinsu ba su da ko sisi, abinci ma ba su da shi. Uku a cikin mutum hudu ba su da shi. To Iran tana da gaba ɗaya wannan ɗinta, wannan economic power ɗinta gaba ɗaya, worth ɗin shi aka ce dala 380 biliyan. Israel 428. Na Iran ƙasa yana daidai, watan ya gaza da rabin na Saudiya, ya gaza kuma da kusan kashi 70 da na America. Kun san America a ƙarni na 20, shekara 150 da suka gabata, aka ce gidajen da suke da wutar lantarki ba su fi 3% ba. Gidajen da suke da flush toilet ba su fi 10% ba. America nan da kuke gani, 20th century, shekara 100 150 da ya wuce, amma jiyan da suke a yau, me suka rike? Ku je ku karanta The Jewish Phenomenon, za ku ga abin da suka rike suka yi wannan arzikin nan. America ba za ta iya daina taimakon Israel ba saboda su suke rike da militarinta. 40, about 40% na billionaires ɗin da suke America duka Jews ne, Yahudawa ne. To ku kuma musulmi, Allah ya ce su arnan nan tahsabuhum jami'an wa qulubuhum zalika bi annahum qaumun, ba su da hankali ko?
To mu mun fi su rashin hankali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da haka ana gargaɗi, wa in min ummatin, Allah ya ce babu wata al'umma face illa khala fiha nazir, face akwai masu wa'azi a tare da ita. Duk al'ummar da ta wuce sai Allah ya aje mai wa'azi. Yanzu annabawa ne Allah ya turo su tulwin ba'a da tulwin. Farkon manzo shine Annabi Nuhu. Kuma akan samu tazara tsakanin annabawa, aƙalla tazaran shekara 500. Idan annabi ya wuce, kafin a ƙara turo wani manzo sai an sami shekara nawa? 500. To sai Allah ya bar masu wa'azi su ci gaba da raya abin da annabawan nan suka bari. Yanzu tsakaninmu da manzon Allah shekara nawa ne? Shekara 1000 ne da ‘yan kai. Amma tun daga lokacin rasuwar manzon Allah, Allah ya dinga tada manyan malamai suna ƙara jaddada wannan addini. Dama manzon Allah ya faɗa yake cewa duk bayan shekara 100 ne Allah zai dinga tada mutane. Sai al'umma ta tafi za ta halaka, sai Allah ya taso wani sai ya dawo da ita kan shari'a. Kuma ba za a gushe ana haka ba sai an tashi kiyama. Je ki duba ƙasan dai, da ƙasan nan ya take? Da ƙasan ana cikin shirka da gargajiya da al'ada. Da Allah ya tashi ceto ƙasa sai ta da malaman sunna. Sai aka zo ko ina ake wa'azi. A da shekarun baya ba a iya tara mutane mata irin wannan tafsiri. Ai mata suna gidan bokaye da. Suna can wajajen tatsuniya, suna can gidajen gala. Amma cikin alfarmar Allah da falalarsa da yake yana son al'umma da rahama. Isa duk ran da kika ga mai wa'azi ya bayyana a unguwanku, to yana son ku da rahama ne. Allah ne ya so ku da rahama, sai Allah ya kawo. Duk inda kika an buɗe islamiyya a kusa da gidanku ko a unguwarku, to Allah ne ya kawo muku rahama wajen. Kuma bai kawo ba sai dan ya yanke muku hanzarin cewa ba ku san Allah ba. Ba za ku zo lahira ba ba ku san shi ba, saboda zai tabbatar miki cewa ga masu wa'azi ya aje miki. Da haka duk inda kika je yanzu cikin watan Ramadana na akwai masu tafsiri. Za ki je kowane masallaci an busa loudspeaker ana tafsiri. Wato dan a gaya muku ba ku da hujja a gaban Allah. Ba ku da hujjan da za ku ce ba ku san Allah ba. In ma misali baki zo ba, to gashi a Sunna TV. Sai dai ki kashe ki kunna abin da kike so. Ko kuma ki kunna ma baki da lokacin saurare. Amma dai ga wa'azi har cikin ɗakin ki. To a'a, ba da Sunna TV, kina buɗe wayanki a TikTok za ki ga wa'azin malamai. To in ka je lahira sai ka ce wa Allah me? Baka da hujja. Allah ya riga ya yanke maka hanzari. Wato dabara Allah ya muku ba ku sani ba. Wayo Allah ya miki. Ya riga ya sare miki kafa ne, baki da bakin magana. Saboda me? An riga an turo masu wa'azi su yi miki wa'azi. Wa in min ummatin illa khala fiha nazir. Akwai masu wa'azi mata, akwai maza. Duka ko ina zaki je, duk wa'azin da kake son saurara zaka saurara. Har ina faɗa wa matasa kullum in na zo wa'azi in ce, to kun ga ko Allah ya gama da mu. Me yasa ya gama da mu? Na ce wallahi babu wata mas'ala da yanzu zaki je ki searching nashi face sai kin ga wani malami yayi jawabi akan ta. Daya, a kaddara baki iya wankan haila ba, je kiki searching a YouTube ya ake wankan haila, zaki ga bidiyon wani malami yayi jawabi akai. Kaddara baki iya sallah ba, yi searching a YouTube ko a TikTok ya ake sallah, sai kin ganta ma a aikace. Kaddara baki san yadda ake zamantakewan aure ba, je ki searching a YouTube ko a TikTok ɗin da kike hawa yaya ake zamantakewan aure, sai kin ga wani malami yayi jawabi akai, dan a tabbatar miki da baki da hujja a lahira. Ko kun fahimci abin da kyau? Yanzu hatta karatu yanzu wannan ko an zo zamanin da yanzu ma sai kaga dama zaka je makaranta. Akwai online class da ake yi, online ake yin shi, kuma zaka koyi karatu kuma ka fahimci addini. Wasu suna yin shi ta Zoom, wasu suna yin shi ta Telegram, wasu suna yin shi ta through WhatsApp. Duka zaki ga group group ne na karatun Alkur'ani ana koyarwa. To wai in ka je lahira kana jahili, me za ka ga wa Allah? Wallahi ba abin da za ka ga wa Allah. Ai Allah ya gama da kai, saboda sai da ya kama ka ta kowane irin hanya. In Turanci ne baka ji, akwai na yaranka. In Larabci ne akwai su. In kowane iri ne, inda Yarbanci ne gashi nan ana yi, inda Ibo ne ga su nan ana yi. Kowane yare sai da Allah ya aje mai wa'azi a cikinta. Sai da Allah ya aje mai wa'azi a cikinta. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Sai Allah ya ce wa in yukazzibuka.
To manzon Allah, idan kai wa'azi kaga an ƙaryata ka, to kar ka damu. Faqad kazzaba allazina min qablihim. Ai an ƙaryata wa'inda sun ƙaryata wa'inda suka zo gabaninsu, gabaninka kuma gabaninsu. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati. Manzanninsu sun zo musu da gaskiya bayyananna, wa bizuburi, kuma aka zo musu da zabura, wa bil kitabil munir, kuma aka zo musu da alkur'ani mai girma, amma duk suka ƙaryata, suka ce ba gaskiya ba ne. To amma Allah ya ce to barka ji ƙarshen su. Summa akastul lazina kafaru. Wai da suka ƙaryata sun sha? Allah ya ce ba su sha ba. Sai muka damƙi kafirai. Bayan mun danke su, sai Allah ya ce fa kaifa kana nakir. Je ka tambaye su ya suka ji da muka damƙe su, yaya kamun mu ya kasance. Wala ba wanda Allah ya wata sauƙi cikin su. Kamu na wulakanci Allah ya musu kamun kazan kuku. Abinda aka musu kenan. Idan ki karanta Qur'ani da Allah ya ba da labari a kansu, kuma dukkan su sai da Allah ya ba su lokacin da za su yi ya kamata su dawo su gyara, suka ki gyarawa. Daga nan sai Allah ya ce sai muka kama su, yaya suka ji da muka kama su? To kuma hakan bai fi ƙarfin Allah ya kama ku ba in kun karyata abin da aka zo muku da shi. Shi karyatawa ba sai ka ce ƙarya ba ne. Akwai wanda bai ce ƙarya ba ne, amma a ransa yana ji cewa ƙarya ne. Ko kuma kai wa'azi wani ya ce wawa ya ji lahira ya gano. Akwai masu faɗa. Yanzu kai malam da ka faɗi wannan, ka je da lahira ka gano? A ban je ba, amma za ki je ke ma ki gano. Kowa ne zai tafi ya je gano. Saboda me? Saboda ai gani da ido bai kai ba da labari ba. To shi Allah ya fi so a je a gani da ido, shi yasa in aka tafi ba a dawowa. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce:
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Ubangiji ta ce: alam tara, shin baka gani ba, annallaha anzala minas sama'i ma'a, Allah ya saukar da ruwa daga sama, fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha, sai muka fitar da wannan ruwan guda daidai da muka saukar, sai muka fitar da kayan itatuwa na marmari wanda launinsu ya bambanta. Dan yana daga cikin ayar Allah. Ruwa ɗaya aka yi, amma wannan ruwan ta fitar da mangwaro, ta fitar da gwaiba, ta fitar da apple. Mangwaron ma gashi nan shi ma kala-kala, apple ɗin shi ma Allah ya sa su kala-kala. Babu wani kayan marmari da zaki gan shi face sai da Allah ya kasa shi kala-kala a nashi jinsin. Ya fitar da lemu, ya fitar da kankana, su abarba, duka ya fitar da su da wannan ruwa guda ɗaya. Shine thamaratin mukhtalifun alwanuha, launin ta ya bambanta da juna. Shin wannan bambanta launin da ya kasance, shin babu wanda ya bambanta su? Akwai ko wanda ya bambanta su, shine Allah. Allah ya ce mukhtalifan alwanuha. Allah ya ce daga cikin ayanmu, wa minal jibali judadun bidun. Haka nan ma a duwatsu sai muka sanya duwatsun suka zama akwai ratan hanya tsakaninsu.
Dutse ne sai Allah sai ya fitar da hanya. Sannan a duwatsun akwai bidun, akwai fararen duwatsu. Wa ya halicce su a farin? Allah. Wa humurun, a cikin duwatsun akwai jajaye. Kin taba ganin jan dutse? Wa ya taba ganin jan dutse? Eh? Akwai su. Suna nan, haka Allah ya halicce su. Amma galibin su an fi samun su ta ƙasashen Turai ne. Ni na taba gani gaskiya. Ana ɗaukan su a bidiyo ana nunnunawa. To na taba ganin wani da ya je ɗauka sai ya ɗora wannan aya akai. Wa minal jibali judadun bidun wa humurun, a cikin duwatsun akwai farare. Ana san kun taba ganin farin dutse. Wannan kan kowa na gani. Wa humurun, akwai jajayen duwatsu. Allah shi ya sa shi ya zama ja. Ya da wani launi Allah sinadari ya sa, Allah kada ya san kayansa. Haka kawai Allah ya yi shi. Allah ya ce shi ma dutsen muktalifun alwanuha, sai muka sanya dutsen shi ma kala-kala daban-daban. Akwai wanda za ki gan shi ma yellow ne. Allah ya ce me? Wa garabibu sud. Daga cikin duwatsun akwai wanda za ki gan shi baki kirin. To an taba ganin baki? Eh? Shi ma haka Allah ya tsara shi. Yanzu akwai dutsen da za ki gan shi, shi kuma har da Allah ya halicci dutsen. Shi ne kama ake ce ma uranium ko? Wanda za ki ga idan aka taɓa shi za ki ga yana ƙyasta wuta. To shi kuma haka Allah ya sa shi sinadarin dutsen haka yake. To wa'innan duwatsun Allah ya ce haka muka yi su. To Allah ya ce ba nan ma muka tsaya ba, wa minan nasi, haka nan ma a cikin mutane mun raba kala-kala. Eh, wa minan nasi, haka cikin mutane akwai masu kala daban-daban. Zaka ko a 'ya'yanki ne sai ki kalla kalansu daban-daban. Sai ki ga kin haifi biyu farare, biyu baƙaƙe. Wa ya bambanta launin? Kuma in Allah ya ga dama, ke uwar fara ce, uban fari ne, yaran su yi baƙaƙe. Haka lamarin sai yake. To kaga Allah ya maganin wasu 'yan boko, yace shi sai faran fara ko mai ya ci, wai saboda wai bai so ya haifi yara baƙaƙe, kuma shi baƙi ne. Da Allah ya tashi hukunci shi sai ya duk sai suka biyo shi. To ina ruwan Allah? Saboda shi ya khuluqu ma ya sha, yana halittan abin da ya ga dama ne. Waya za a yi ni baki ke ma baka, ma haifo duwa da ko? To ya za a yi? Sai ce to a sarka mana, bari a auro wata fara, in ta tashi ta haifi farare. To in ta tashi sai ta haifi duk ba su gaba da shi, ba yadda ya iya ku ba. To idan wasu lokaci kuma sai kiga iyaye baƙaƙe ne, uwar baƙa, sannan mahaifin ma baƙi, yaron sai zama fari. Wa ya aka yi haka? Zai ɗauko wani ne can dangi. Haka Allah yake lamarinsa. Sai kiga yaro an haife shi, shi bai kama da uwar shi, bai kama da wa ubansa. Wallahi sai ya ɗauko kakan shi na uku. Ba ruwan Allah. Sai ki rasa wannan yaro da wa yake kama ne. Sai ki ga wani yaron ki haife shi yana kama da inyamurai haka. To me yiwa wani kakan shi na uku ko na huɗu inyamuri ne? Ba ki sani ba. Haka Allah yake lamarin shi. Wani yaron sai ki haife shi kaman balarabe. To me yiwuwa kakan shi na huɗu ko na huɗu ko na uku balarabe ne. Sai ya fita daban daga cikin 'ya'yanki, kuma wallahi ɗanki ne. Ba yadda kika iya, haka Allah ya tsara kayansa. To haka Allah ya ce sai muka bambanta su ma launin mutane, wani baki, wani fari, wani wankan tarwada, wani kore-kore, wani baka rasa wani kala zaka sabanta shi da shi, wani ma ya zama zabiya. Ina ruwan Allah? Haka ya tsara, wata two kala, gefe kaza haske, wani gefen kuma baki. Haka Allah ya tsara kayansa. Shine daga cikin mutane yayi launi, wata zaki ganta jajajaja, ita ga ta nan yanayin launin ta, ita tana da haske ne amma hasken nata ya sirka dawa da ja, wata kuma fau take. Haka Allah ya tsara kayansa. Wannan duk yana nuna muku iko ne na Allah da kuma wato iko, wato kaddararsa wajen samar da launi na mutane. Allah ya ce wa minad dawabi, haka nan a dabbobi ma sai muka bambanta wa launinsu kala kala, wal an'ami, da dabbobin ni'ima su ma suka zama launi wa launi kala kala, muktalifun alwanuhu kazalik, sai muka zama mun saba launin su kaman haka. Sai ki ga wata saniyar baka, wata saniyar fara, Rago ki gan shi baki ko kuma da ɗan taba taban baki a jikinsa. Haka Allah ya tsara su suma daban-daban. An fahimta?